Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'umman Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana farin cikin sanar da ku akan ingantattun magunguna da suka shafi cutuka kamar su basir, ulcer, typhoid da malaria, asma, hepatitis B, ciwon siga da sauransu. Wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano a kasuwar Tarauni. Muna nan a Black Posi Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan dab da Lailasto, kusa da Madallar Suya. Sannan za ku iya samun waɗannan magunguna namu a gurare kamar haka a cikin jihar Kano. Idan kuka je Haɗeja Road, kwana kotu, muna da shago a nan mai suna Darul Ansar Islamic Chemist. Guri na biyu a nan kasuwar 'Yan Kaba, titi mai kwalta, akwai wata plaza ana ce ita Plaza Ɗan Sharu, ana nan a wannan shi ma nan akwai wani katin shago. Insha Allah za a samu kalolin magungunan mu da dama a wajen su. Za ku iya neman mu ta waɗannan lambobin kamar haka, kira har da ma WhatsApp. Za mu iya tura muku magungunan mu a duk inda kuke a faɗin duniya ta jirgi ko ta mota. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing a YouTube channel namu mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Kada ku manta, wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano, kasuwar Tarauni. Yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing, ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fatan alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa masu albarka, a makon da ya gabata mai magana akan abin da ya shafi wato hanyoyin da wato 'yan mata za su bi akan su kiyaye kansu kan aikata wannan istimna'i ko kuma masturbation. A wannan mako mai albarka, insha Allahu ta'ala bi mashi'atihi, zan magana akan dalilan da suke haddasa wato istimna'i ba'da zawaj, wato asbabu marasa ta'arati sirriya ba'da zawaj, wato dalilan da suke haddasawa maza, mata da maza aikata istimna'i bayan sun yi aure. Waɗanne irin dalilai ne? Kuma muna da wani shahararren likita wato wanda ya yi bincike, ya yi bayani sosai akan abin da ya shafi wato dalilan da suke haddasa wato mutumin da ya yi aure ko mace ta yi aure suna ci gaba da kuma aikata wannan istimna'in bayan sun yi aure. Amma kafin na, 'yan uwa masu albarka, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shirye mu da zarar mun ɗora. Ya ƙul Dr. Nabil Amin, wato wannan ƙwararren likita ne wanda yake faɗa akan dalilan da suke sanya wato duk mazan da suka daina istimna'i, suka yi aure amma kuma sun ci gaba da aikata istimna'i, maza ko mata. Istishari amradu dhukura, wato ya yi wani nuni akan abin da ya shafi cutukan maza. Hunaka ba'd rijal, a nan akwai sashin wasu mazaje, alladhina yu'anuna bi irtifa'i nisbatin hormone bi ajsami, wanda sun yi kuka ko sun kai masa koke na cewa suna da wani sanadari ko wani maganaɗis a jikinsu wanda yake ƙara hauhawa na wannan illar wannan aikata istimna'i wanda mutum ya riga ya yi tun a farko, bai kuma nemi magani ba, sannan kuma bai ci gaba da yin addu'o'i akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya kare shi, ya sa wannan matsala da ta haddasa masa ko ya haddasa masa da ya samu lafiya, ya ci gaba da addu'a da kiyayewa abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta masa da manzansa. To kuma sai ga ya je ya ƙara afkawa wannan, gashi ya yi auren amma kuma kawai dai matar gata nan, ita ma ga ta yi auren amma kawai mijin dai gashi nan. Fatusbihu marasa ta alaƙa, sai ya ga mutum ya waye gari yana wannan aikata masturbation ɗin hamima gaira kafiya, Wato gashi ga matar ko kuma ga mijin, amma babu wani abu da suke iya taimaka junansu, hatta yash'uruna biridal jinsi, har ya ga cewa a'a, shi gaskiya in ba har ya je ya wannan masturbation ɗin ba, duk mu'amalar da zai da matarsa gaskiya baya iya gamsuwa, ko kuma a'a, ita ma duk mu'amalar da mijinta zai da ita ba ta iya gamsuwa sai ta je ta aikata wannan istimna'in. Al'amru alladhi yudfa'uhum ila mumarasati adati sirriya, wannan al'amarin shine ke ba su wata dama na cewa su je su aikata wannan masturbation ɗin. Al-ishba'i ragabatihim jinsiya, saboda su ga sun fitar da wannan sha'awar tasu wacce take ƙara motsa musu cewa lallai sai sun je sun aikata wannan abu. Wannan abu fa, 'yan uwa masu albarka, masifa ne babba, masifa ce sosai. Don haka gaskiya lallai mu faɗaka. Wa yudahu amin, likitan ya ci gaba da ƙara bayyanawa anna hunaka asbabun ukhra, akwai wasu dalilai masu yawa na daban, qad tudfa'u zawj, wanda yake baiwa wato mijin nan namiji kariya ko kuma ta dama ila mumarasati adati sirriya, akan su ya je ya aikata wannan masturbation din, bi khilafi irtifa'i nisbati hormone zukur. Dalilin da yasa haka shine wato wannan magana ɗin kuma wannan sha'awar da take ƙara tunzura shi je ya aikata wannan. Wa abrazaha ma yali, mafi bayyana wa'inda likitan ya gano da kuma dalilin tattauna da yake da mara lafiya ko kuma masu wannan matsala, abubuwan da ya kawo abubuwa ne guda uku. Na farko akwai nufuru ba'adur rijal min zawjatihim, wato gudun sashen wasu maza daga matayensu. Wa zalika li'iddatil asbab, saboda wasu dalilai, minha, daga ciki, adami ihtimamihinna, rashin ba sa kula da su. Rashin kula ma da namiji, yan uwa, ina jan hankalin 'ya'ya mata, lalle namiji duk abin da zai miki lalle ki kula, ki kula me ya fi so, ko da ya muna miki ki kula, domin aljannaki tana ƙarƙashin sa. Ki kula me ya fi so. Wasu abubuwan gaskiya ku kuke janyo wannan musibar a wajen wasu mazan, da dai akwai son zuciya. Na farko akwai adami ihtimamihinna bi nazafatihinna shakhsiyya, akwai wanda za ga cewa ƙazamai ne, ba su da tsafta matan. Wa isbatuhunna bil buruj jinsiya, sannan kuma gashi sun samu wanda inda za a samu rashin tsafta sai an samu wannan matsala ta sanyi, wanda yanzu kusan 95% suna mata suna ɗauke da wannan matsala ta sanyi. Ashaddu shifa, wato shine mafi tsananin ciwo wanda yanzu ko duk inda ka je maza da mata, mata, 'yan mata, matasan 'yan mata, manya da yara suna tattare da wannan matsala ta wato sanyi. Sai na biyu, idmanu mushahadata aflamul qabiha, mutumin da ya riga ya idonsa ya riga rufe, wani za a ga in ba ya sa BF ba, ba zai iya kusantar matarsa ba. Akwai irin wa'innan. Sai kuma wato abu na uku, alhamlu wa dauratu shahariya, wato ciki, matar ta ɗauki ciki, wata za ga Allah ya jarabe ta da laulayi da sauransu, to kuma yana da ƙarfin sha'awar da shi sai ya kusanci mace, to sai je ayin sha'awar ta motsa, sai je ya kusanci, ya je ya aikata wannan istimna'i. Wa dauratu shahariya kuma a'a, tunda kowa daga sani mata suna yin al'ada kowane wata, wata tana yi a farko, wata a tsakiya, wata kuma a ƙarshe, kamar yadda addinin Musulunci ya bayani. To wani namiji Allah ya jarabe shi baya iya haƙura har ta yi wannan tsarkin, shi yasa gaskiya jan hankali a nan. Kuma ga mata ba sa son abokiyar zama da yawansu wasu, wannan kuma abu ne Allah riga halattawa ɗan adam namiji, sai dai mu yi haƙuri domin ibada ne. Sannan kuma wasu mazan rashin adalci ne ke sa matan gaskiya ba sa so. Allah dai kawai dai ya sa mu dace. Qad yatasabbabani, wa'innan abubuwan guda biyu da ciki da kuma wannan al'ada suna haddasa mumarasati zauji, wato yin namiji ya je ya aikata wannan masturbation ɗin da alaƙatul hamima, ya je ko a banɗaki ne ko a ɗakinsa, duk ya je ya aikata wannan. Fa yarji'ur rijal, sai ga maza sun karkata ila adati sirriya wajen aikata wannan masturbation, ka hallin badilil ishba'i ragabatin jinsiya, domin warware wannan matsalar wato ta ƙarfin sha'awar da ta tunkare shi ko ta masa yawa a jikinsa.
Saboda ya ga cewa wannan sha'awar ta riga ta kauce daga cikinsa. To idan mutum ya riga ya saba da wannan, 'yan uwa masu albarka, babu yadda za a yi matarsa ta iya gamsar da shi. Haka ma ita ma matar, in dai har ta saba da wannan, babu yadda za a yi ta iya mai gamsar da mijinta. Wannan shine a taƙaice, yan uwa masu albarka. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kare mu daga aikata wannan mummunar ɗabi'a. Su ma masu yi, muna roƙon Allah ya sa su gane su daina, dan abin akwai jarraba sosai da sosai. Insha Allah za mu magana nan gaba sosai akan abin da ya shafi wannan. Muna nan muna ta bincike, muna zaƙo, saboda abubuwan ne kusan kullum waya, malam kaza da kaza da kaza, ban taɓa sanin wannan abu mai masifa ba ne sai yanzu, kaza da kaza da kaza da kaza, abubuwa dai da yawa. Wallahi wasu abubuwan ba za su faɗa a media ba ne. Muna dai roƙon Allah ya ba kowa lafiya ya kuma hore aure, don wani lokacin rashin aure dai yana jefa wannan. Duk da dai ga hanyoyi na Allah Subhanahu ta'ala ya gaya mana, kuma ga hanyoyi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani akai. Idan ba za mu iya aure ba, muna da sha'awa, gashi dai ga azumi nan dai yana rage sha'awa sosai da sosai. Muna roƙon Allah Subhanahu ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Yawa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u Min Kulli Da'in Lasam. Kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye da zarar mun ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.